In dai da gaske ne wannan G-Fresh ɗin nan da wannan arne aure za su yi da gaske, to ya kamata G-Fresh ka sani ba irin ka bane wanda Musulunci ya ce ya halitta su auri ahlul kitabi ba, domin la'alla za su iya jawo su su shiga Musulunci, Musulunci ya samu karuwa. Ba irin ka bane, domin kai kanka jahili ne, dabba ne, baka san addinin Musulunci ba ko kaɗan. Da haka bai halatta ba kai a irin wannan. Wai ina mai amfanin Hizba da Allah? Me amfanin Hizba? Irin wannan fasadi yana ƙoƙarin faruwa. Ƙarshe akwai waɗansu abubuwa da za su faru akan wannan guda uku, kuma wallahi in abin ya faru sai kun ce dama na faɗi wannan magana. Ku riƙe date 22 ga watan 12 2024. Idan har da gaske ne magana aure ce, to ka sani ba kai deserving ka auri wannan kafirar ba, arniya, domin ta fi ka wayo ma da kusa kamar gogewa, kuma tana da wata manufa in ma auren ne, domin za a yi auren ne akan saboda ka rabu da wacce da wato suke wannan takun saƙan saboda ƙiyayya da ke tsakaninta da tsohuwar matarka. Sannan kai ma kuma za ka aure ta ne saboda tsohuwar matarka kamar suna da alaƙa a da. Da haka gaba ɗaya ba a manufar Allah aka ɗora wannan auren ba, in hakan ne ma auren ne. Sannan bayan haka wannan auren an yi shi ne don a ƙara creating na viewers da followers, yi attracting ɗin mutane. Kaga a ma ba manufar Allah a ciki. Sannan wannan auren za a yi shi ne, amma babu yadda za a yi tabi umarnin Musulunci ko ta ce za ta musulunta ko kuma ta yi ma biyayya. A'a, babu wannan manufa a cikin wannan auren. Don haka ba za mu gaji da ma nasiha ba a matsayinka na wanda kake ɗan Kano, kuma muna kishin Kano, sannan ƙarshe matsayinka na musulmi. Wannan kafirai wallahi sai ta halaka da kai, ƙarshe sai ka waye gari ka zama arne. Wani ita ce gaske magana da za mu faɗa ma. Duk in garin Kano za ki gaya ma gaskiya, to mu mun faɗa ma. Kuma Hizba ya kamata ku san me kuke wallahi. Da haka wannan auren kawai za a gina shi ne akan a ba wasu haushi da wasa da sunnar Manzon Allah da fakewa da cewa wai ya halatta a auri Kirista ko kuma Ahlul kitabi. To ita wannan arniya ce, kafira ce ma. Wannan auren kuma ƙarshe sai kun ga ana ta uwa ta uba a social media, ana zagin juna akan wannan auren. Kun ga wato sunnar Manzon Allah za ta zama abin wasa. In aka buɗe wannan ƙofar, malamai masu son zuciya kuna buɗe wawaye jahilan musulmi irin wannan ƙofar. Wallahi ya kamata Allah a san me ake akan wannan dabban da ƙiƙi ne irin abubuwan da yake a jihar Kano a matsayin sa na musulmi. Kuma in an mai nasiha yana magana shin an ƙona shi babu komai, saboda dabba ne, sakarai ne. Ƙarshe wallahi masu bibiya irin waɗannan da musu following da liking, babu babban daƙiƙai masu ba da contribution irin ku wallahi. Kuma ku ji tsoron Allah. In sun je sun yi fasikancin, kamata ya ku je ƙasan comment ɗinsu ku ce Allah ya tsine muku albarka. Abin da ya kamata ku dinga musu kenan. Ku daina musu liking, ku disliking ɗinsu, ku unfollowing ɗinsu. Ku gani shi ne kuke motivating ɗinsu, liking, following da sauransu da kuke musu. Kuma ka zo kana cewa ba sa kyauta, ba sa wai, kuma kai kake ba su gudunmawa. Wallahi musulmai, wallahi mu ji tsoron Allah. Ku wanda ake ce muku yan comment da waye masu following, kuna gani wa ana ba ku nishaɗi, kuna so ga ana tattauna akan wani abu. Duk lokaci ƴaƴanmu na musulmi sai da ƴan ɗan lafa mun toshe nan sai su ɓallo nan, so suke duk lokaci a dinga kawo sabon abu. Ƴan comment suna cewa Disamba ta zo da kaza, kaza ta zo da kaza. Wallahi duka sai kun shiga wuta in kuka ci gaba da irin wannan ɗabi'a ta jahilci. Da haka yaran mu, gaskiya abin da kuke gaba ɗaya sakarci ne da dabbanci da wauta. Jahilan musulmi, jahilan musulmi, ƴan comment, dan Allah ka kalla ka gani mutum nawa ne dan Allah suka je suka yi musu liking dan.
Wow. Ni manaja kuma yanzu ya za da ni? An ƙwarai na aiki yanzu. Jama'a, na bar aiki. Na bar aiki. Wow.
Dan Allah ku duba gani.
Kuma yanzu ya za da ni?
Wato abin takaicin jahilan musulmi, yadda jahilan musulmi suka je suka dinga musu liking, saboda dabbobi ne ku. Wallahi duk liking da kai, datan da ka ƙonan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka ina ka je da ita. Dole ne wannan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ku datan ku da kuka ƙonan da ita. Kawai ka zo ka sa hannu ka dangwala fasiki liking.
Kuna ƙarfafa su. Ka duba gani awa nawa duka da ya ɗora bidiyon, amma ka duba fasikai kusan 26,000 suka danna mishi liking. Wallahi in baka ba Allah hujja ba, wuta, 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 ma'ana jahannama. In ba dabbanci ba, kawai ku je ku ga fasiki ya zo ya yi fasikanci da fasika kafira. In za ka tsare su, addu'ar saduwa da iyali ba su sani ba. To kuma yanzu mutumin da shi kanshi ana fama da shi a musulunci, ba shi da tarbiyya ta musulunci, amma shi ne zai ce zai ɗauko wata ya musuluntar da ita ko kuma ya aure ta. Masu addini ma ya Allah ya cika influencer ɗin mata a kansu. Amma yanzu kai kana jahilin musulmi, baka san addini ba, kuma kawai ka zo ka ɗauko wata kafira ka ce wai yanzu za ka aure ta. Wannan wani irin lalaci ne ke damun mutanenmu na musulmi? Don haka in wannan abun ba gaskiya ba ne, to lalle hukuma ya kamata ta shiga. Kuma duk 'yan fina-finai da 'yan comedy su suka koya wa jahilan social media irin wannan abin na wasa. Duk abin da za ka yi izgili da shi, ba a izgili da addinin musulunci. Amma saboda tsabar jahilci da dabbanci, kai kanka baka san addinin ba, kuma ka ɗauko wai wata wai a matsayinta na kafira, kafiran ma fasika, fasikan ma mushrika, mushrikan ma mara jin magana.